Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko DPO ne ya ce duk inda za ka a Najeriya ka je, ai kai ka san ba kyau, an gama wayar a an gama. Wata shekara mun yi wa'azi mai tsafi, za a kama mu, muka gudu. Wallahi na gudu. A'a, ni kadai na gudu.
Da dama arama ba ruwan shi.
A'a, wallahi tallahi da ruwansa, ba shi ya jawo ba. Wato abin da ya tsorata ni, na tafi boda ta wata ƙasa, sai dai kira wani ya ce, "Mala, ana ta gudu ne." Na ce mashi wallahi. Ya ce ya kakanin da bulalan kaya da bakin takalmi, ni kadai na dinga waigawa.
Wanted kenan.
Ya ce wallahi duk rahoto ya zo mana a kanka.
Amma dai
Amma dai ba damuwa, zo ka tsallaka, muna ɗan jin daɗin wa'azin ka. Da ce Allah ya saka da alheri, ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. To nan fa duniya kenan.
Wallahi tallahi.
Nan duniya kenan. Shi sa wannan abin da kaga yana ta faruwa dai kawai malam fim ne, in an fito wannan episode din sai a shiga wannan. Billahi allazi la ilaha, duk wanda ake so ya zo hannu kan rana ta gama bayyana ya iso. Wallahi tallahi ya iso. Ai almulku zillullahi, eh, mulki inuwar Allah ne.
Almalu kuɗi kuma.
Wal malu fadlullahi, dukiyar da kake gani falala ce ta Allah. Wal ilmu nurullahi, ilimi haske ne na Allah. Akwai mutanen da fa gaba ɗaya criminology suka karanta, suna haɗa ido da kai kawai sun san me laifi ne kai. Da kun gamu kawai sun san me laifi ne kai.
Ɗan iska ne kawai.
Shi yasa idan ka tafi headquarter 'yan sanda za ka samu department department.
Ko DSS.
Akwai waɗanda su ɓangaren crime ne kawai, akwai ɓangaren accident, kowa da babinsa da ɓangarensa. To mutane fa kenan yan uwanmu, ina ga mala'ikun Allah?